Tun bayan kama Sani Adamu Galadima, tsohon soja wanda ake zargi da halaka Muhammad Kabiru Magayaki, yaron nan ɗan kimanin shekaru 5 da ke unguwar Badarawa, wanda ake zargin tsohon sojan da halaka shi bayan karɓar kuɗin fansa, labarurruka sun riƙa fita mabambanta daga hanyar da aka bi ta sace wannan yaro da kuma kuɗin da aka biya na fansar, inda wasu ke bayyana cewa zunzurutun kuɗi har naira miliyan 5 aka ba da. Ya zuwa yanzu mun samu cikakken bayani bisa ga binciken da rundunar 'yan sanda ta jihar Kaduna ta yi, kamar yadda kakakin rundunar ASP Muhammad Jalige ya bayyana mana.
Bincike ya nuna mana cewa iyayen yaron sun biya naira miliyan 1 matsayin kuɗin fansa, amma su wannan da suka yi garkuwa da yaro sun ƙi su maido da yaro. Har ila yau bincike kuma kai mu zuwa garin Kano, inda bayan mun kama ɗaya daga cikin wanda suka aikata laifin, wato mai suna Sani Adamu, ɗan kimanin shekara 36, mazaunin anguwan Badarawa, Kaduna, ya bayyana mana cewa yaron nan da suka yi garkuwa da shi yana garin Kano. Bincike kai mu can garin Kano domin mu je mu ɗauko yaron nan cikin ƙoshin lafiya. Abun takaici, daga bisani shi Sani yake gaya mana cewa bayan sun karɓi kuɗin fansa, sun kashe wannan yaro mai shekara 6, sun jefa shi a cikin lambatu a nan cikin garin Kano.
Bayan nan mun ji ta bakin Sani Adamu Galadima, wanda ake zargi da kashe wannan yaro, da kuma hanyar da wannan yaro ya zo a gare sa, inda ya mana ƙarin bayani kamar haka.
Nazifi ya same ni akan in bashi bashi. Sai na ce mishi, "Nazifi, na kake tsammanin samu bashi yanzu da zan baka?" Sai ce, "Ya zan ce ban da kuɗi?" Sai ce, "Ya zan ce ban da kuɗi?" Sai na ce, "To, ina kake tsammanin samu kuɗi?" Sai ce, "Ai kai ka ga daman zama ba kuɗi." Kin gane? Kai ka ga daman zama ba kuɗi, kai ka ga daman zama ba kuɗi. Ce, "To, ya zan yi samu?" Ce, "To, ga hanyar samun kuɗi, ga yaron Alhaji Kabiru, mutumin yana da kuɗi, muka ɗauka ɗan shi za mu iya samun kuɗi." Sai na ce, "To, amma ai ni ka san bayan da za a yi ɗauka yaro, yaro bai san ni ba, dole zai yi ihu ko something of that nature." Sai ce a'a, shi zai kawo min yaro. So ban san me ya tunani daga baya ba. Sai ya ce a'a, yana shakkan kawo yaron, amma zai aike yaron. In ya aika yaron daga can, ni kuma sai in je in kama yaron. To kuma haka aka yi, sai ya aika yaron kafin na je na kama yaron. So daga nan ne sai na tafi da shi Zaria. Sai shi ne zai ya biyo ni. Da ya biyo ni akan cewa, to yanzu ya za a yi? Sai mu in kira shi alhajin. Sai na ce mashi, a'a, ni ma ba zan kira alhajin ba, amma akwai wanda zan yi inviting, abokina, na san shi zai iya, that is Umar Mai Nasara. Shi ne na kira Umar Mai Nasara, shi ya kira alhajin, suka yi abin nan, suka yi magana akan nawa zai bashi, duk da Umar Mai Nasara aka yi. To bayan an ansa ne, shine Nazifin da ya koma gida, saboda shi yana gida, shi ke tare da shi alhajin, duk wani information shi yake sani. So sai ya zo ya same mu akan cewa akwai fa matsala, idan ba za mu damu ba, ko kuma in akwai mahali yaron nan kada ya dawo, in ji Nazifi kenan. To kuma dama shi ya kawo mana yaro. To daga nan ne sai ni da shi Mai Nasara na riƙe mai yaron ƙafa, shi kuma ya toshe mashi hanci.
Sai dai Muhammad Nazifi ya musanta wannan zargi da ake masa da kuma bayanin da Sani Galadima ya yi a kansa cewar shi ya mika masa wannan yaro domin su karɓi kuɗin fansa daga mahaifin nasa.
Tsakanina da Allah ban san komai ba kan wannan harkar, ba abin da na sani. Ni dai abin da na sani, Sani Galadima baya da shekara 1 ta wuce yana ce min dan Daudu, na ce mishi daina ce min dan Daudu. To sai dai na ce in bai daina ce min dan Daudu ba zan kai station. Ya daina ce min dan Daudu kuma ya daina min magana. Ko a hanya za mu wuce sai in wuce, saboda ni ba Abuja ba Kaduna nake da ba, Abuja nake zaune. Tun daga nan ban san komai ba. To ba bayar da kwana 3 da suka wuce sai aka ce mana an kama hoton, saboda mu makwabta ne, aka zo gidanmu aka faɗa, aka ce amma mu shiru, an kama hoton wanda suka yi kidnapping ɗin nan da yaron nan, amma mu shiru dan a kama su dumu dumu da hannu da hannu. To bayan an kama shi kawai sai ya ce wai ni ne na kawo mishi yaron.
Me alaƙar ka da iyayen yaron?
Katangan mu ɗaya da iyayen yaron.
Gaskiya ne kana shiga gidansu?
Tsakanina da Allah, rabona da shiga gidansu za a kai matsayin shekara wajen 10, saboda tun asalin matar gidan tana nan, yanzu kuma ba ta nan, wasu mata ne a ci guda biyu, ban san ma iya shekarun ba.
Umar Mai Nasara shi ake zargin ya zanta da mahaifin wannan yaro domin sasanta cinikin wannan kuɗi da za a karɓa. Shi ma ga abin da ya bayyana mana a lokacin da muka tuntuɓe sa dangane da batun kuɗin da suka karɓa da kuma alaƙar Muhammad Nazifi da wannan garkuwa da yaro da aka yi.
Communicating na taka a wajen.
Kai ke sadarwa tsakanin ka da mahaifin yaro?
Eh, ni waya ce tsakanin da su.
Ya aka ka shiga?
Sani ɗin ya inviting ɗina.
Shi tsohon soja?
Ya nuna man cewa ga harka da Allah in zo, saboda sakamakon da su da wa'anda suke da harkar idan suka yi magana, shi baban yaron zai san muryarsu.
To shi Nazifi, shi wannan Nazifi da ke cewa shi ya ɗauko yaro, ka san shi?
A ni ban san shi ba.
To nawa aka baku?
Miliyan 1.
Ya aka raba ta?
A ni dai ya ban 150, ya ce zai je ya samu sauran ya ba su nasu percentage.
To yana bayyana cewa tare ko bayanan da ke fitowa da kai da shi kuka kama yaron kuka kai.
Ba gaskiya ba ne ba, wallahi ba gaskiya ba ne ba, saboda in na san abin da na san na yi zan aikata na yi.
Wannan dai batu na garkuwa da mutanen batu ne wanda ya haifar da bayanai mabambanta, da yake zuwa yanzu Sani Galadima ya bayyana ita Amina Ahmad wadda aka aje wannan yaro a gidanta cewar ya yaudare ta ne, ba da saninta aka aje yaron ba. Kuma a halin yanzu rundunar 'yan sandan ta bayyana tana ci gaba da bincike akan wannan al'amari. Haruna Ibrahim Nasarawa.